Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala abdil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baiti sayfi ma baqiyatullahi fil ardi sahibul asr waz zaman. Arwahana lahul fida. Amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana da kuma wannan lokaci ɗin. To, kamar yadda na yi maganganu da dama a baya akan abin da ya shafi hantamu, to haka zalika wannan ma dai hantamu ɗin ne. Sirri ne na hantamu wanda idan mutum ya buga hantamu, bugun ya fita, gashi nan a ƙasa an sa hantamu, ga sifilaye, ga kuma ƙulƙin bugu banaruwa saka ɗaya ga. Idan mutum ya buga la ilaha illallah ta fita, an fahimta? To ana zana wannan hatimin a ƙasan nan, a ƙasan wannan bugun kenan. Idan ya fita, sai a zana buƙatar da ake so a tsakiya, sai a yi wurdin la ilaha illallah 6666. In an yi an kammala, sai mutum sai sadaka da jan zakara shekararre ja. An ji me na faɗa? Jan zakara, da shi ake sadaka. To in Allah da buƙatar mutum za ta biya. Sannan wannan hatimi da na turo, akwai hanyoyi da ake bi ake tasrifat nashi da daman gaske, akan sassauya shi. Akwai yadda yana da huɗuba, amma wannan aiki na kawo wannan marar huɗuba ne. Shi ko mai huɗuban ana yi ne don a tsaga ƙasa, huɗubarsa kuma tana nan, ana yi ne don a tsaga ƙasa. Amma dama na ce mana zan kawo mana sirruka ne daidan gurgudu. Afwan, ana kira na waya. To waye kenan? To ana yi ne don a tsaga ƙasa. To insha Allahu rabbi, in mutum ya yi shi domin wannan buƙatar tashi na haja, in ya wurin 6666, to zai kasance ya samu abun da yake so, sai ya yi sadaka da jan zakara insha Allah. Assalamu alaikum. Yawa, afuwan da Allah, ka ban minti 2, zan kira ka. Yawa. To afuwan, na ɗan ɗaga waya ne. To insha Allah rabbi, buƙatan mutum za ta biya da izinin Allah. Sannan kamar yadda na ce daman yana da huɗuba, to shi kuma aikinsa mai huɗuba ba irin haka ake yinsa ba. Abin da yasa ba kowane sirri ake sakewa a nan WhatsApp ba gaskiya, saboda wani almajiri ne na haƙiƙa, ya san me yake, wani kuma yakan shiga rigan almajiranci ne sai ya zo ya yi ta wasu abubuwan da ba shi ba ne ba. Shi yasa sirri akan ba da shi ga ahalinsa ne. Akwai sirrin da ana iya ba wa shi mutane in public, akwai wanda kuma ba zai yiwu a ba da shi a public ba. An fahimta? Sannan ƙarin daɗawa, abin da yasa ba zan saki wannan ba gaskiya, na ga duk sirrin da na bayar to akan sauya shi, musamman a Facebook. Sai wani ya ɗauka ya ce daman ya yi wa mutane alkawari kaza kaza kaza, ga alkawarin da ya ɗauka musu ya cika musu, kuma kai ƙarya ne. Ina gani na gode wa 'yan uwana ɗalibai da suke ɗaukowa suna nuna mini. Wani nakan yin karo da shi, wani kuma sai dai in gani kawai an ɗaura, sai wani ya yi screenshot na gurin ya turo min ya ce, "Malam Musa, gashi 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 gashi," kamar yadda kuke faɗa. Eh, gashi gashi, wannan yaron ka ne ko me? Na ce a ni bani da yaro, ni ma fa yaro ne, ni ma fa almajiri ne. Ku ne kuka min laƙabi kuke cewa Malam Musa, amma ni ma almajiri ne. To in na ba da sirri, ban ce ba a badawa ba. In na ba da sirri kai amfani da shi ko ba kai amfani da shi ba, in wani ya zo ya tambaye ka, kai ma za ka iya bashi. Idan ya ji daɗi, kaga ka samu ladansa, ni ma na samu ladansa, kaga mun ribantu kenan. Wala Allah kai da ka fara samun sa, sai kai amfani da shi bai maka ba, shi kuma in ka bashi sai yayi sirrin, sai kuma ya ga ya tashi. Kaga ko ba komai, eh, mun samu riban juna ko mun amfani juna. Amma sai ka ga mutum ya canza akalan sirri. Akwai sirrin da na bayar na kiran ruhani, na ce ba amfani da kowane turare, sai na ga wani ya ɗauki sirrin ya yaɗa a Facebook, ya ce za a samu kuɗi kaza kaza, ana amfani da turaren Wardi Pass da sauransu. Kuma na rantsi da Allah ƙarya yake, shi kansa in an ce masa wane ne Wardi Pass original, wane ne local, bai isa ya faɗa ba. Ƙarya ne. Saboda akwai abun da bana so na yi wa shi mutum. Ni dai ba zan ce wai zan yi wa mutum wani abu don ya cutu ko don menene ba.
Amma idan mutum ina yin magana yana canza min akalan wannan ɗina, insha Allahu rabbi zan yi bincike a kansa, sai na gane wace hanya aka bi mahaifinsa ya ɗiga wa mahaifiyarsa ruwan maniyin da aka same shi, sannan shi ɗin wane ne, sannan ya ne ne complete rayuwarsa zan shige ta tun daga farko samun cikinsa har ranar da Allah zai ɗauki ransa. Amma sai na ga mutum, in na ga ina ba da asiri mutum yana sauya min akalan asiri, lallai zan yi bincike a kansa. In na gane shu'umanci ne da sharri don ya yaudari mutane da sunana, to lallai zan tona masa asiri. Ba wai kuma ni ne zan fito a kafafen yaɗa wane ya min ka, a'a, zan yi addu'a. Don duk yadda zan tona masa asiri bai kai yadda Allah zai tona masa asiri ba. Zan yi addu'a in haɗa shi da mahaliccina ya tona masa asirin da sai ya ba zai sake jin daɗi ko farin jini a wajen wani ba. Mukan haɗuwa a majmu'ai ne domin mu amfani juna. An fahimta? Don mu amfani juna, ba wai muna yin abu ne domin wani abu daban ba. To sau da yawa almajirai na haƙiƙa 'yan kaɗan ne. Mafi yawan mutane kawai sukan ganin link na group group ne sai ta yin join. Wani ba almajiri ba ne amma sai ya ce ma shi almajiri ne, eh kaza kaza, kawai yayi ta wasu bayanai wasu ƙarya. To mene kan amfanin yin ƙarya? Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk mutumin da ya ƙarya da gangan, to gwanda ya rusa ɗakin Kaba, ya yi zina da mahaifiyarsa a gurin, kuma ya sha giya a gurin. To gwanda wanda ya aikata wannan ya fi shi sauƙin zunubi akan wanda ya ƙarya da gangan kuma ya san ƙarya ne. To kai kuma sai ka zo kai ta cewa mutane kaza kaza, wannan sirrinka ne, wannan kaza. To shi yasa gaskiya ba zan saki huɗu ba a nan ba, maganar gaskiya kenan. Amma akwai makarantar da muke da shi a Telegram wanda mu mun san duk wanda yake ciki to almajiri na hakika. Shi yasa mukan ce wa mutane tana da dokoki da biyan kuɗin rijista, sai mutum ya biya haƙƙin makarantar, sai mu tabbatar cewa lallai almajiri ne. To mukan bashi sirrukan da ba ma sake su a nan, in maganan gaskiya ne kenan. Kuma mukan yi wa mutum bincike na haƙiƙa wanda ba irin binciken shaka tafi ba. A kwanan nan na ɗan ba da dama duk mai buƙatan a masa bincike ya iya magana. Na yi wannan magana. To wannan kuma afuwan gaba ne ya kawo haka, saboda ina magana ne akan masu ɗaukan sirri suna canza shi. Ba kuma sai iya sirrin da na bayar ba, ko da wani malaminmu ne ko shehinmu ne a cikin ɗaya daga cikin majamu'an da muke ya ba da asiri, in ka canza asirin ka faɗe shi ron, eh ka cutar da wanda ya je ya aikata in bai ga ijabarsa ba. Gaskiya wannan bayi ba ne. Yana da kyau mutum in an ba da asiri, in kana son ba da shi ne don ka taimaki wani, to ka ba da shi yanda aka bayar, shi kenan. To in ka yaɗa shi, to kai ma eh ka samu naka ladan. To ba gwaninta ba ne ko neman farin jini ba ne don ka canza shi ka faɗi wasu abubuwa son ranka. To me amfanin haka in ka yi asaran lahiranka saboda duniya? Ka tabbata taɓaɓɓe kenan. Duk da wasu sukan yin sirruka ba su da ijaba, ba su matsalolin ijaba akwai da yawa. Da yawan almajirai in an raba su kashi 100, to kashi 95 ko in ce 97 duk ba su da ijaba. Wannan kan na sani ba su da ijaba malam, bai fi kashi 3 ne suke da ijaba ba. Nan ma sai kalilan, wani ta yi jinkiri, wani in yayi addu'a sai tafi sati sati biyu ma bata karɓu ba, wani kuma in yayi insha Allah. Akwai hanyar da ake bi a haɗa mutum ittisalin abu. Wallahi duk girman addu'a in ka yi ta, in Allah ya yarda cikin minti 41 sai buƙatar ta biya. To yanzu irin wannan sirrin ne, in aiki ne ake yi akan hakan, kamar yadda ake mutum zai shiga aiki don ya mallaki ruhani ko don ya yi wani abu, haka ake yin aiki don mutum ya samu mustajaba, ya dawo mutum in yayi addu'a za ta karɓu. Saboda duk sanda za ka yi addu'a ba za ta karɓu, kai abun tausayi ne a cikin al'umma. A matsayinka na almajiri, wa zai kawo ma aiki? Ya bayar, ya bayar, ka yi addu'a, ka yi addu'a shiru, dole kaga zai nemi wani malami ne masa addu'a. To insha Allah kar na cika mu da dogon surutu. Wannan shine sirri na hantamu. Bayan an buga hantamu sai a zana wannan hatimi, sai a sa buƙata a tsakiya, a yi wurdin la ilaha illallah. In an kammala sai a roƙi Allah subhanahu wataala. Amma za a yi bugun ne ana fuskantar gabar, an fahimta? Yawa, in an yi sai a nemi gurin da za a iya kasance mai tsarki, tufafi da tsarki, gangan jiki da tsarki, sai a roƙi Allah. Kuma mu ma muna baran addu'a insha Allah rabbi. Allah ya haɗa zukatanmu, ya sa mu taimaki juna, mu amfani juna. Mai son ganin tozarcinmu da kuma wulaƙantanmu, to Allah ya mana maganin shi. Wanda kuma yake sauya mana asirai wanda malumanmu suke ba mu don su yaudari al'umma, to Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asiri sirran wa alaniya. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku an huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.